Adalcin da Iran take yi wa ƙasashe na duniya wajen faɗar abubuwan da suka shafe su, su ko sun yi asarar mutum ko sun yi asarar ƙwarai da gaske.
abu guda kaza
Ba su taɓa ɓoyewa ba. To amma kuma ita Isra'ila babu wanda zai iya yarda da ita, saboda sun yi amfani da ƙarfin kafofin yaɗa labarai waɗanda suka warwatsu tsakanin Europe da America, wanda ake kira Euro American Media Establishment, waɗanda su ne suke amfani da su wajen suppression, wajen danna labarin. Ka san su abin da Isra'ila take amfani da shi da Amurka, idan ka duba tsarin yada labarai, wato sun yi amfani da abubuwa guda uku don saka maɗin ɗimi a idanun duniya. Ka san ɗaura idanun da ake wa mutum da kyalle wanda ba zai gani ba, shine da Hausa ake cewa maɗin ɗimi. Kwarai da gaske. To sukan yi wa al'ummar duniya haka saboda na farko suna amfani da manufofi guda uku ko dabaru guda uku. Suna amfani da propaganda wajen yada abin da ba shi ba domin su saka tunani na tunanin zuciya ta kalli abubuwa ta hanyar sage gwiwa. In baka san propaganda ba, propaganda za ta kai ka ta baro ka. To sun yi shura saboda suna amfani da kafofin yada labaran nan da suke tsakanin Europe da America wajen taimakawa wajen yin ƙarya da kuma yaudarar hankalin duniya da kuma abin nan da ake kira misinformation and disinformation. Abin da ake nufi shine wato a ƙi baka asali ko ainihin gaskiyar lamarin abin da yake faruwa, wani shine misinformation. Sannan akwai kuma disinformation, yadda ma ba za ka ji me ma yake faruwa ba Gaskiyar kanshi, bare ma a yi maka ƙaryar a ciki.
na gaskiya da gaskiya.
Wannan ya kawo muƙaddamin da har yanzu kullum idan ka duba za ka ga batun makoman Netanyahu abu ne wanda yake har yanzu dukkan wasu masana na duniya, akwai waɗanda kawai illa iyaka yadda muke yi din hujjoji suke kafawa wanda suke dogara da shi, don mutum yakan tare mu ko akan hanya ya ce, "To Baba Bash, daga gurin ku ake tabbatar da abu in gaskiya ne, wai shin Netanyahu da gasken ya mutu?" Amsar da nake bayarwa da ce, to aini ba ni da wasu kafofi waɗanda na dogara da su, ba zan iya tabbatar maka da Netanyahu ya mutu ko bai mutu ba, amma nakan ba da bahasi a doron yaƙinin hujjojin da nake dogara da su wanda Isra'ila ta ƙware a kai, na ba da labarin ƙarya, na ƙin ba da labarin yadda yake, na kuma ƙin ba da labarin a doro irin na gaskiya. Amma ni a tunani irin nawa da hujjojin da na dogara, bana tunanin Netanyahu yana duniya. Nakan ce kashi 90 cikin 100 ni na dogara da imanin da na yi, amma fa ban tabbatar da mutane haka bane, amma ni na gamsu ni a kankin kaina nake faɗa kamar saboda dalilai guda biyu. Idan ka duba zaka ga na kan tuna abin da ya faru lokacin da Ariel Sharon ya faɗa cikin koma, dogon suma dai. Tsawon wani lokaci Ariel Sharon ne? Ka san ya ɗauki dogon lokaci, har ma aka waye gari hukumomin ƙasar Bani Isra'ila suka daina maganar Ariel Sharon, amma ba su tabbatar da duniya Sharon ya mutu ba. Kuma sai daga ƙarshe bayan sun gaji da ɓoye Sharon ɗin, kasan sai da aka saka shi a cikin abin nan da ake kira morgue, sundukin kankara wanda ake aje gawa in shekara 100 za ta gawar ba abin da za ta yi. Saboda in ka duba, na ga irin wannan abin da ya faru kamar yadda na karanta a littafin da Alexander Solzhenitsyn ya rubuta, ɗaya daga cikin 'yan fafutukar 'yanci marubuta na Rasha, lokacin da aka aje gawar Lenin a Rasha, wanda ya mutu tun shekarun 1920, wanda kuma har yanzu kamar yadda bincike ya nuna gawar Lenin tana nan a morgue ɗin kamar yanzu aka aje ta, wannan sundukin da ake aje gawa. To saboda haka su ma Isra'ila yadda suka yi wa Ariel Sharon, suka dinga wasan ɓuya wajen ƙin faɗar gaskiya.
Wajen fitowa da mutane ainihin abin da yake
faruwa. Da gaske. Amma daga ƙarshe da suka gaji da ɓoyayyeniya wasan ɓuya, sai suka ga babu wani amfani su ci gaba da ƙarya, su ci gaba da yaudara, su ci gaba da ƙirƙirar dukkan wasu hanyoyi da za su yi wasa da hankalin duniya. To amma ƙarshe da suka zo sai ga bayanan sirri na Mossad ya bayyana a fili kan cewa Sharon ya daɗe da mutuwa, ɓoyewa suka. To kaga idan ka tsaya ka duba zaka ga na Netanyahu, in muka duba hujjar abin da ya faru da Ariel Sharon, to Netanyahu ma zai tabbata haka, saboda in ka duba abin da ake kira video footage, wannan hoto na bidiyo da ya zaga duniya, wanda kuma ƙwararru da waɗanda suka san yadda hotuna suke sun gamsu cewa ba AI ba ne ba, sun gamsu cewa ba tsarawa aka yi ba, sun gamsu cewa abu ne real abin da ya faru lokacin da aka kai wani farmaki wanda aka yi amfani da makami mai linzami wanda Iran ta yi amfani da shi akan Tel Aviv, a wani gini wanda shi Benjamin Netanyahu da waɗansu daga cikin makarabansa suke cikin ɗaki a lokacin da missile ɗin ya hitting Ya zo ya daki wannan ginin. Kuma in ka tsaya ka kalli video footage din, a center POP din da shi a Benjamin Netanyahu yake zaune, daidai inda yake saitin kan Netanyahu, wannan ginin ya ruguzo.
Watakila dai a nan gaba dai yanda rahotanni suke fitowa, gaskiya za ta iya fitowa. Baba, za mu dawo Gabas ta Tsakiya ɗin nan, musamman abin da yake faruwa yaƙin nan Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar Iran. Labarin da yake fitowa shine shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nemi ƙasar Iran akan cewa ta amsa rashin nasara a wannan yaƙin. Za mu yi duba akan wannan. Sannan wannan labari da yake fitowa a daidai wannan lokaci, magana akan cewa Isra'ila ta fito ta bayyana cewa ta halaka shugaban rundunar sojin ruwa na dakarun sojin juyin juya hali na ƙasar Iran. Amma kafin nan, ba shi watakila mu kalli alakar wannan yaƙin da abubuwan da ke faruwa a sassa daban-daban na duniya. Idan ka kalli wannan yaƙin da aka fara yi kwanaki 29, ka iya cewa an samu sauye-sauye a tashe-tashen hankula da ake yi a sassa daban-daban na duniya. Misali, kamar akwai rahotannin da suke fitowa, headquarters tsaro ta ƙasar Amurka, Pentagon, tana magana akan cewa za ta kwashe muhimman kayayyakinta na yaƙi wanda take taimakawa ƙasar Ukraine, a dawo da su Gabas ta Tsakiya. Idan ka kalla ka dawo nan Afirka, abin da yake faruwa a Sudan, ka iya cewa a 'yan kwanakin nan mutane suna ganin abubuwan sun yi sanyi. Abin da yake faruwa a ƙasar Mali, ka iya cewa ya yi sauƙi fiye da yadda aka saba gani a 'yan kwanakin baya. Abin da yake faruwa na M23, ka iya cewa shi ma ya yi sauƙi. Idan ka kalli abin da yake faruwa a Najeriya ma, yadda rahotanni suke zuwa na nasara da dakarun sojin Najeriya suke samu, za ka iya cewa abin ya yi sauƙi fiye da yadda ake tsammani, kuma dakarun sojojinmu suna samun nasara fiye da abin da ake gani a 'yan kwanakin baya-bayan.
Ka dubi Gaza.
Ya yi sauƙi kashe-kashen da ake yi. Irin waɗannan, mu kalli alaƙar wannan yaƙin na Amurka Isra'ila da kuma har-haren nan da Iran take kaiwa, su ma Isra'ila suke kaiwa a ita Iran.
Wato ai akwai abin da ake kira domino effect. Wani lokaci idan ana wani abu, ba kai tsaye a inda abin yake faruwa kadai abin yake da tasiri ba, yakan yaɗu zuwa wajen iyakokin abin da yake faruwa, ko ya faru a tsari irin na yadda yake faruwa a daɗi ko rashin daɗi. Idan ka duba dalilin da yasa kake ganin waɗannan abubuwan suna faruwa, da baya sun yi tsamari. A ka duba Amerika da sauran ƙasashe na yammacin duniya, ɗaya daga cikin abubuwan da dama masana suka bincike, kamar yadda wani masani ya bincike a cibiyar Brookings da cikin Amurka, a inda ma ba ma yanzu aka yi binciken ba, bincike ne aka kusan sama da shekaru 10 da suka wuce, wanda na karanta daga irin abubuwan da suke bayyana daga takardun da ake saki na American Library of Congress na irin abubuwa da suke wakana a duniya. Kasan ita America, a kamar yadda wani masani ya ittifaki, kashi 70 ko 75 na cikin fitintunan duniya daga Amurka ke kitsa su. Kuma ba wani abu ne sa ake ganin ƙasashe da yawa wani lokacin sukan fada cikin ibtila'in rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wato in ka duba irin wannan tsoma baki da shiga sharo ba shanu da cusa hancin Amurka a inda ba ta da ruwa, ba ta da tsaki, ba ta da dalili, ba ta da duk wata hujja a duniya, illa iyaka su abinda suke kallo. Tun lokacin da aka ce wata buƙata ta taso, inda tana da alaka da bukatunsu na biyan bukatunsu, abinda ake kira strategic objectives, to babu inda ba za su iya ruwa su yi tsaki ba. Kamar yadda masanan suka yi ittifaki, wanda kusan aka ce ƙasa da mahukuntanta tana da ruwa da tsaki kashi 75 na fitintunan duniya. To ai kaga dama kullum idan muna cikin wannan shirye-shiryen, ko a Congo da kake magana, ai mun yi maganar yadda matsalolin da suka tattaru a gwamnatin Etienne Tshisekedi a game da abin da yake faruwa a Congo da 'yan tawaye M23. Akwai lokacin da ne magana nake cewa idan ka duba ma'adinan da Congo take da shi kuma aka rasa zaman lafiya da kwanciyar hankali, abu ne wanda ba zai rasa alaka da kwalama da ƙasashen yammacin duniya irin su Amurka da suke so su samu damar da ciki akan ma'adinan Congo. Ba ma Congo ba, ita kanta Sudan crisis da ake ciki, Amurka tana da hannu, kamar yadda binciken masana da yawa ya nuna kan cewa saboda batu ne na arziki.
Don haka ƙasashe da yawa da suka shigo cikin harkar Sudan, kowa gindin zama yake nema ya amfani da damarsa ta fuskar diplomasiya, musamman waɗanda suke da ƙarfi, musamman waɗanda suke da kuɗi, musamman waɗanda suke da makaman da za su taimaka wa ɓangarorin da suke yaƙi da juna. Idan ka duba ɓangaren a shi Hamdan Dagalo, su Abdul Fattah al-Burhan, duk irin wannan crisis ɗin da rigingimin da suke faruwa a Sudan baya rasa nasaba da hannun su Amurka da ƙawayenta a duniya. In ka duba abin da yake faruwa a Libya da abin da ya faru bayan faduwar gwamnatin Gaddafi, matsalolin tsaro da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali wanda ya katutu a Libya, shi ma ba zai rasa nasaba da ire-iren irin wannan external intervention ɗin ba, tsoma baki da ƙasashe da yawa suke yi a duniya irin su Amurka. Idan ka duba abin da yake faruwa a Palestine, kowa ya sani duk wasu abubuwa da suke da alaƙa da ta'asar da Isra'ila take aikatawa da goyon bayan Amurka ne. Wannan ana kafa hujja ne domin a gaskata tunani da masana suka yi akan cewa fitintunin duniya sun tattara a kafafun Amurka da shugabanninta. To kaga idan ka duba za ka ga abubuwa ne waɗanda suke faruwa a cikin wannan gwadabe da irin wannan yanayin da yake faruwa, za ka ga Amerika tana yin ruwa da tsaki. 'Yan Falastinin nan waɗanda suka rasa rayukansu a dalilin yaƙe-yaƙen da ake, wane yaƙi ne aka yi tun wanda Biden ɗin ya faru da kuma wanda Donald Trump ɗin ya gada? Duk da akwai bambancin jam'iyya, an samu sauyin change of baton tsakanin wato gwamnati Joe Biden da shi Donald Trump.
Biden Trump.
Kaga ai zaka kalli cewa jam'iyyar Republican ta karɓi gwamnati daga hannun jam'iyyar Democrat, Amma manufofin da shi Biden ya kirkiro na taimakawa Isra'ila ta dinga kisan kiyashi, abin da su a harshe irin nasu a diplomatic language ma ba su yadda cewa kisan kiyashi ake aikata ba da sunan genocide.
Democrat.
To kaga idan ka duba zaka ga dole ne waɗannan abubuwa a ga kamar sun lafa. In ka duba yaƙin da ake da Ukraine da Rasha, ai kaga goyon bayan da Amurka da ƙasashen EU da rakiyar da suke wa Donald Trump, ita kanta gabanin ma wannan yaƙin da ake karo na biyu da Iran da ake yaki da Isra'ila da Amurka, shi ma goyon bayan da Amerika take ba gwamnatin Zelensky, ai kaga ita ma ta ja baya. Saboda haka yanzu ka cokan abin da ya sa kallo ya koma sama yau, wannan yanki na Middle East, musamman yankin Gulf, waɗanda ƙasashe guda bakwai, in ka duba irin su Oman, in ka duba irin su Qatar, in ka duba irin su United Arab Emirates, in ka duba irin su Kuwait, in ka duba irin su Jordan da sauran duk waɗannan ƙasashe da suke yankin Gulf, ƙasashe guda bakwai wanda yanzu Iran ta saka su a cikin yanayin da ita ma take amfani da ƙarfinta a kansu don ta ba sun ba da dama a riƙa kaiwa Iran hari. To in ka duba za ka ga cewa kallo ne ya koma sama, saboda Amerika tana da ɗimbin dukiya a yankin Gabas ta Tsakiya, Kamalu. Kuma sai take ganin cewa a to tunda Iran ta ɗauko da wani salo na ganin cewa sai ta halaka dukiyoyin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, kenan su miƙa wuya a irin abubuwan da yake faruwa a Congo, tsoma baki a abubuwan da yake faruwa a Libya shekara da shekaru, tsoma baki abin da yake faruwa a Palestine wajen taimakon Isra'ila akan irin ta'asar da take aikatawa, abubuwan da suke faruwa akan yaƙin basasa da ke Sudan, abubuwa ne wanda for the meantime, na wani kankanin lokaci, za a jingine wannan yaƙi guri ɗaya, saboda ga inda babbar haraka take. Saboda a duniyar nan da ake ciki a yanzu, tun daga lokacin da aka ce an gama yaƙin cacar baka tsakanin rusasshiyar Tarayyar Soviet da Amurka, Kamalu, ba a taɓa samun wani lokaci da aka samu wata barazana da masana diflomasiyar Gabas ta Tsakiya da analyst iri-iri wanda suka danganta da cewa existential threat ne, wato wata barazana ce wadda take mai ɗorewa, wadda ta yi kama da ba za ta kare ba, wadda kuma Amerika ba ta taɓa faɗawa ibtila'in fuskantar barazanar lalacewa da zaizayewar kadarorinta da dukiyoyinta da suke Middle East. Saboda ita Iran sai ta yi wata fahimtar cewa duk wannan takaddamar da ake, hanyar ta taramawa shine ta tabbatar da cewa duk kadara da dukiyoyin Amurka da suke yankin Gulf nan a wayi gari ta lalata su. Hikimar a nan shine in har ta yi succeed, ta yi nasara wajen lalata waɗannan dukiyoyi, Kamalu, to za a wayi gari Amerika ta zama giwa wadda ba ta da fuka-fukan tashi. Ka san shi fufuke, duk girman tsuntsu in yana da fuka-fukai, idan aka cire masa fuka-fukai, duk girman shi ba zai iya tashi ba, ko da ya kai giwa girma. To saboda haka kallo ne ya koma sama ga inda dukiya take. Amurka a yanzu duk wani abu da za ta yi, ai kaga yanzu lokacin da ka buɗe introduction na buɗe babin wannan fashin baki da muke, akwai inda ka ruwaito abin da ka karanta kai kanka cewa gwamnatin Trump da ma'aikatar Wato nan ta tsaro ta Pentagon, suna tunanin su ɗauke makamai da duk wani abu da yake nasu Ukraine a maida shi Middle East.
daga Ukraine,
To kaga shi kuma Zelensky yanzu baya ba zani ne. Daga lokacin da aka ɗauke waɗannan dakaru, ko kuma ba dakaru ba, waɗannan makamai da duk wani abu da Ukraine ta girke, a America ta girke don taimakon Ukraine, to kaga zai kasance cewa an bar Zelensky a gidan da babu kyaure. Kaga wannan kuma zai ba Rasha wani strategic leverage, wata dama ta kai tsaye wadda kuma za ta ci gaba. Nan ga abin da yake faruwa a Middle East ɗin nan, can kuma Zelensky da shi da Rasha faɗansu bai ƙare ba.
Ka iya cewa, Baba Bash, waɗannan ƙasashen kusan su ne kanwa uwar gami na abubuwan da ke faruwa a duniya.
Eh, su waɗanne?
Ƙasar Amurka da kuma wataƙila Isra'ila da kuma wataƙila 'yan kanzaginsu, kasancewar abin da ake gani.
A ƙwarai da gaske.
Magana ta harkoki na ta'addanci, kusan yadda muka lissafo, idan ka kalli alƙaluman abubuwan da ke faruwa, ka iya cewa a yau da gobe abin yana raguwa.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai to ai dama ai kaga idan ka duba irin abin da yake faruwa da, idan ka duba media spotlight na wani da ake toyawa a gurare masu haɗarin gaske a duniya, ai kaga da Isra'ila, idan ka duba abubuwan da take a yankin Gaza, shi kusan shi ne ya zamanto abin da yake saman duk wani abu da yake faruwa da sunan global conflict, da sunan yaƙi da yake da alaƙa da rikicin duniya wanda kuma ake kisan kiyashi. To ai dama sararawar da aka samu, ai ita Amurka yanzu tana fuskantar wani ƙalubale na gaske. Duk wani abu da zai taɓa natijar economy ɗinta da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar ta duniya, to hankalinta zai tashi, ba za su yi wasa ba. Kuma ya zo daidai lokacin da ake samun wata gogayya da ƙasashe waɗanda suke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, wanda gudun ya da kanan wanan da suke ciki ya kai ƙadamin da babu alama cewa in abin nan ya ci gaba a haka, to za a wayi gari kambun Amerika zai fita daga hannun.